Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda dabannin al'umma suka fara fitowa suna tofa albarkacin bakin su, musamman ma da kan jita-jitan da ake yadawa akan cewa an kai sojoji a sansanin soji na Ikinwani, inda da aka kai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum 50, da kuma wani rahotanni da ke ƙara fitowa akan cewa a can yankin Falmey nan ma dai an ƙara kai sojojin Nijar sojojin ruwa mutum 44, inda kuma har kawo yanzu dai gwamnati bata fito ta ce ufan ba. Amma kuma mun zanta da wasu shaidun gani da ido inda suka tabbatar da cewa tabbas an kai farmakin, amma kuma an kashe 'yan ta'adda masu mugun tarin yawa. Sakamakon har yanzu dai ba ji ufan daga bakin gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba, shi yasa dai ake ci gaba da yaɗa jita-jita. Da dai sai ku tara zama tsaf domin jin ainihin cikakken rahoton da kuma irin yadda abubuwan suka wakana, musamman ma yadda muka dan nazarta da wasu da kuma irin wanda abin ya faru a idonsu, ma'ana dai shaidun gani da ido. Duk dai sai ku gyara zama. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Inda al'umma ke ci gaba da dakon gwamnati ta fitar da wato alƙalma a hukumance na waɗanda suka mutu sakamakon hare-haren da 'yan ta'adda suka kai a cikin mako guda. Jama'a dai na neman wato gwamnatin mulkin sojin ta yi hakan ne domin kawo ƙarshen labaran da ake yaɗawa mara tushe da ke ƙoƙarin haddasa ruɗani a ƙasar. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Isuhu Mamman ya aiko mana daga Tawa.
A Lahadin ƙarshen mako da kuma Litinin da ta gabata ne wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka kai hari a ƙasar, musamman a sansanin sojin Ikina wanda ke arewacin jihar Tawa, yayin da aka yi wata arangama da sojojin ruwan ƙasar a yankin Falmey da ke jihar Tillaberi. Kuma babu shakka a waɗannan hare-haren an samu sojojin ƙasar da suka kwanta dama da magwammai daga cikin maharan. Sai dai saɓanin yadda gwamnatin ta saba yi a can baya inda take fitar da sanarwar alƙalumma da ma abin da ya faru a wannan karon, har yanzu 'yan ƙasar na dakon bayani daga hukumomin ƙasar, abin da ya ba da damar ganin bayanai iri-iri da ke tayar da hankali a kafofin sada zumunta na zamani, in ji Bubakar Idrisa Kaɗu, wani ɗan ƙasar.
Rashin ba da bayanin gaskiya na tada mutane hankali, tun da dai mun jima dai tun da wannan sojin ya ɗauki mulki ba mu ji ba an samu nasara bisa kan sojina kamar irin yadda aka samu yanzu 'yan ta'adda sun samu nasara. To kaga dole abun ya tada mutane hankali, kuma rashin ba da bayanin kuma ya ƙara tada hankali. Kuma wani matakai aka ɗauka na a ƙara tsaro saboda hankalin mutane duk ya kwanta.
Shaci faɗi da ƙar da ƙanshin ƙanzon kurege su ne suka fi mamaye batutuwa a kafofin sada zumunta na zamani dangane da adadin sojojin ƙasar da suka kwanta dama, abin da ke zaman wani rudani ga al'ummar, in ji Hashim Muhammadu.
To ya dace gwamnati ta hito da yamma 'yan ƙasa bayani, saboda mutane ka laɓawa bisa ga ƙarya suna yaɗa ɗumuwa waɗanda abin da ba a yi ba. Mu saurari gaskiya ta hito ga hannun gwamnati.
Wani abin da ke ɗaukar hankali kuma shine yadda tuni wasu kafofin yaɗa labaran ƙetare ke wallafa alƙaluma ba tare da sun same su daga gwamnatin ƙasar ba, in ji Hashim Muhammadu.
Akwai ƙasashe masu yaɗa ɗumumuwa an kashe kaza, an kashe kaza, ba su zo sun ka gani ba, illai kawai tura musu na aka yi ko su yaɗa. To mu abin da muka so gwamnati ka hito kai ma 'yan ƙasa bayani ga halin da ake ciki, shikenan kowa ya huta.
To sai dai kuma a dai share da wasu rahotannin da ake samu daga yankunan inda lamarin ya faru na tabbatar da 'yan ta'adda da dama ne suka rasa rayukansu a lokacin harin, kamar yadda Hassan Bako, wani dan farar hula, ke shaidawa tashar DW.
Sojojin da annan ek ne wani sun yi aiki wallahi, dan sun kashe 'yan ta'adda da dama. Dan shi mutumin mu ya ce yana ganin su lokacin da suke ɗaukar gawaye na mutanensu suna kaɗa cikin motar da gawayensu ciki.
To amma kuma ga mun kai la'amari, dan jarida mai sharhi kan al'amuran tsaro ya ce gwamnatin na da tsari irin nata kamun ta kai ga wallafa alƙalumma.
Kasan a kowane lokaci in aka samu irin wannan hare-hare, to gwamnati tana tura sojawan da za su yi bincike, su yi raskwana a ga soji nawa aka kashe, nawa suka jimu, har su cikin 'yan ta'adda ke nawa aka kashe, nawa aka jima, nawa aka samu. Abu ne dole sai gwamnati ta yi tsaka tsantsan da an ce an kai hari a ce kai tsaye a ba da sakamako, dole sai an yi nazari, an yi bincike a gani.
Ko da yake dai ga mun kai Ahmadu ya kara da cewa idan har an bi ta barawo to akwai buƙatar bin mabi sawu, su ma 'yan ƙasar akwai nauyin da ya rataya a kansu ba tare da suna sauke shi ba.
Ba adadin sojojin da aka kashe mana koko wanda aka ji mana, a'a, inda ya kamata su mai da hankali ba da rahoto akan lokaci, tunda mahi yawan hare-haren da ake kawowa wasu ƙauyukan wanda ake kai hare-hare suna ganin maharan lokacin da suke shirye-shirye, to ba su ba da labari akan lokaci.
Da dama dai na ba da shawara ga gwamnatin da ta sa ido sosai ga labarun da ke fitowa daga kafofin sada zumunta na zamani, musamman ga abin da ya shafi al'amuran tsaro.
Waɗanda hukuma ce kaɗai.
Wannan dai su ne kaɗan kenan daga cikin irin yadda al'umma ke ci gaba da bayanai akan jita-jitar da ke ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta akan kisan da aka yi wa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a fanni biyu, kama dai daga sojojin ruwa da kuma sojojin a nan sansanin soji na Ikinwani. Gwamnatin ƙasar ta Nijar har yanzu dai bata fito ta ce ufan ba akan wannan munanan farmake-farmake guda biyu, amma dai kun ji yadda wasu shaidun gani da ido suka bayyana akan cewa tabbas an kashe 'yan tada ƙayan baya masu matuƙar tarin yawa a wannan farmaki da aka yi. Shi sa dai kuma masu sauraro muke so mu ji irin naku ra'ayoyin, amma kuma duk da haka masu sauraro, don Allah da ku ci gaba da taya da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ku ci gaba da taya su da addu'o'i. Sannan sojojin da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah da Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Domin fa har yanzu dai akwai masu yi wa Nijar zagon ƙasa, musamman ma dai masu jajayen kunnuwa, har yanzu dai suna bin ƙasar ta Nijar da bita da kulli. Yasa dai masu sauraro muke so da ku ci gaba da taya zakakuran sojojin na Nijar, ba ma iya Nijar ba, zakakuran sojojin Nijar da Mali da Burkina Faso, da ku ci gaba da taya su da addu'o'i, domin akwai kulla-kulla da ake ci gaba da kulla musu domin kawai a ga gazawarsu da kuma koma bayansu, amma ta Allah ba ta al'umma ba. Bari kuma mu koma can yankin jihar Kano Dabo a ƙasar ta Najeriya bayan kisan DPO da wasu matasa suka yi a wani gari da ake a wani ƙaramar hukumar Rano da ke a nan jihar Kano Dabo. Hali da ke ciki da 'yan sanda sun bayyana kan cewa sun kama wanda ya jagoranci kashe DPO da kuma wasu mutum 40. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana kisan CSP Baba Ali DPO na ƙaramar hukumar Rano da ke a jihar Kano Dabo a ƙasar ta Najeriya a matsayin wani mummunan al'amari da ya girgiza jami'an tsaro da al'umma baki ɗaya. Rundunar ta ce wannan kisa ba wai kawai hari ne ga jami'an ba, har ma barazana ce ga ƙoƙarin kare rayuka da dukiyoyin jama'a da 'yan sanda ke yi a kullum. Wato dai wannan mummunar aika na kashe DPO ya faru ne dai a ƙaramar hukumar Rano sakamakon kama wani matashi da 'yan sandan suka yi bisa yadda ake zargin sa yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, da kuma yadda suka je wani biki ya dawo ya cire salansan mashin, salansan babur ɗinsa, ya dinga fitanan 'yan unguwa da ƙaran babur na kwanyo wato jicen, wanda daga bisani aka kai ƙaransa inda 'yan sanda suka zo suka cika hannu da shi. Washe gari kuma kwatsam sai aka ji labarin mutuwarsa, inda mutane suka yi zargin DPO ne ya kashe shi da duka saboda ana tuhuma. To anan ne fa dubbannin matasa suka fusata, inda suka garzaya zuwa division na 'yan sandan. Daga zuwan suke da wuya suka fara jifa da duwatsu da sanduna da adduna, wanda kuma daga bisani shaidun gani da ido suka bayyana akan cewa DPO fa ya ɗauko bindiga inda yake harbi domin ya watsar da al'umma, amma kuma daga bisani da alburushan nasu suka ƙare, sai dai kuma wasu shaidun gani da ido sun ce DPO ya harbe mutane biyu a ƙafa, inda daga bisani ne kuma mutane suka far masa bayan da sauran 'yan sandan suka ari na kare suka gudu suka bar iya DPO shi kaɗai ne ya tsaya, wanda daga ƙarshe dai mutanen matasan suka yi wa DPO mummunan duka a garza da shi zuwa asibiti. Daga bisani ya ce gagarin ku. To halin da ake ciki dai an kama wanda ya jagoran wannan mummunar aika-aikan kamar yadda rundunar 'yan sandan suka bayyana. Rundunar ta yi cikin wata sako da SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinta na Facebook. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce rundunar ta fara bincike mai zurfi cikin gaggawa dangane da kisan gillan da aka yi wa ɗan sandan nasu. Bayan faruwar lamarin, rundunar 'yan sandan ta tura jami'anta na musamman domin gudanar da bincike mai zurfi wanda ya kai ga kama wasu daga cikin mutanen da ake zargi da hannu a kisan. A cewar SP Kiyawa, binciken ya kai ga cafke mutum 41 da ake zargi da hannu a cikin lamarin, ciki har da wanda ake zargi ya jagoranci kisan. Rundunar ta bayyana cewa tana aiki tukuru don tabbatar da cewa babu wani wanda ya tsira daga hukunci, kuma za a kamo sauran da ke da hannu a wannan lamari. CP Ibrahim Bakori ya bayyana cewa rundunar ba za ta yarda irin wannan ta'asa ba, kuma za ta tabbatar da an gurfanar da duk wanda aka samu da laifi. Kwamishinan ya kuma jaddada ƙudurin rundunar 'yan sanda na ci gaba da kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a a faɗin jihar Kano. Ya yaba da goyon bayan jama'a da suka nuna da kuma haɗin kai a yayin da rundunar ke gudanar da bincike, yana mai roƙonsu da su kwantar da hankali kuma su ci gaba da ba da haɗin kai gwamnati. Rundunar ta bayyana cewa za ta ci gaba da girmama sunan CSP Baba Ali bisa sadaukarwa da jarumtar da ya nuna wajen gudanar da aikinsa. Haka kuma ta yaba da ƙoƙarin sauran jami'ai da ke fuskantar haɗuran rayuwa a kowace rana domin kare al'umma da kuma dukiyoyi. Rundunar ta sha alwashin ci gaba da aiki tare da jama'a wajen samar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano Dabo.
Daidai wannan gaban ne dai al'umma da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan kisan DPO, inda wasu ke ganin cewa kamata fa in an duba ɓangaren 'yan sanda, to fa ɓangaren al'umma ma fa nan ma kamata a duba domin a gudanar da wannan shari'a cikin tsanaki da kuma bisa gaskiya da riƙon amana. Duba da tunda 'yan sanda an san su ne da kare rayukan al'umma, amma kuma 'yan ƙasar ta Najeriya da dama suna ci gaba ne da ƙorafe-ƙorafe, musamman ma dai irin yadda 'yan sandan ke mulkar su da kuma irin yadda 'yan sandan ke nuna musu wasu abubuwa a wasu gurare da dama, wanda akwai wasu al'umma a ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci, da suke nuna kan cewa 'yan sanda fa suna cin zarafin su. Sai dai kuma an ƙara bayyana kan cewa ai kwanakin a shekaru da suka gabata ma shi wannan DPO da aka kashe ya taɓa kashe wasu mutane biyu a yankin jihar Bauchi, inda aka buƙaci da gwamnatin 'yan sanda da rundunar 'yan sanda su ba da diyan kuɗi kimanin naira miliyan 210. Sai kuma gashi kwatsam hakan ya sake faruwa a Rano, inda fitattun matasa dai suka kai masa mummunar harin da kuma kashe shi, wanda halin da ke cikin yanzu ne mutum 40 ne dai suke hannun hukumar 'yan sandan jihar Kano, inda ke tuhumar su da kashe DPO.